Yau ne ake tunawa da 'yan matan sakandaren da ƙungiyar Boko Haram ta sace shekaru 7 da suka gabata a garin Chibok, cikin jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Tun bayan sace 'yan matan a shekarar 2014 ake juyayin wannan mummunan al'amari na sace 'yan matan sakandaren, wanda yake dugunzuma duniya ranar 14 ga watan Afrilun kowace shekara. A tattaunawar da muka yi da daraktan yaɗa labarai na al'ummar Chibok, Alan Manesa, kan zagayowar wannan rana, wanda ya ce har yanzu wasu daga cikin ƙannensa na hannun 'yan tada ƙayar bayan. Ya ce a duk lokacin da irin wannan rana ta zagayo, iyayen yaran da aka sace da sauran al'ummar Chibok na shiga halin damuwa saboda rashin sanin halin da yaran nasu ke ciki, ko suna raye ko kuma sun mutu. A cewarsa, babu kwanciyar hankali da zaman lafiya a tsakanin al'ummar yankin, musamman iyayen da har yanzu yaransu ke hannun Boko Haram. Akwai waɗanda saboda damuwa da tunani sun kamu da cutuka, wasu ma sun mutu a cikin iyayen da yaransu ke hannun Boko Haram. Da fari an samo wasu guda 21, akwai waɗanda suka gudu, an kuma samo wasu guda 82, an kawo su gida, suna nan cikin ƙoshin lafiya. Alan Masena ya ce dole ne iyayen da har yanzu yaransu ke hannun Boko Haram su damu saboda abin takaici ne sosai. Manesa, wanda ya ce shi ma akwai ƙannensa 'yan biyu Rebecca da Sarah waɗanda har yanzu suke hannun ƙungiyar, ya ƙara da cewa mahaifiyarsu ta mutu sanadin halin da ta shiga na rashin yaran nata. Suna cikin yara 112 da har yanzu ba a ceto su ba, in ji Manesa. Ya bayyana cewa sace yaran da aka yi ya katse musu burinsu na zama abin kwatance. Ya bayyana cewa rashin jin komai daga ɓangaren gwamnati game da halin da yaran ke ciki abin damuwa ne. Tun daga lokacin ba wanda ke magana da iyayen yaran, ba wanda ke faɗan komai. Ai ya kamata idan an jima a yi musu magana a ce har yanzu fa muna ƙoƙari, ku yi haƙuri ba mu manta da su ba, a cewarsa. Ya kuma ƙara cewa kwata-kwata ba su gamsu da irin rawar da gwamnatin ke takawa ba don kuɓutar da 'yan matan daga hannun Boko Haram. Saboda me ya sa gwamnati ta jira sai ranar da 'yan matan ke cika shekara 7 sannan za ta fitar da sanarwa? Ai an san cewa suna nan a hannun Boko Haram tun da daɗewa. Da a ce suna magana da iyayen nan lokaci zuwa lokaci a tuna da su, idan babba ko shugaban ƙasa na kusa da shi suka bi harkokin yaran nan, ko a ce a tara iyayensu a yi musu magana ga abin da shugaban ƙasa ya faɗa ku yi haƙuri, ai za su ji daɗi. Amma a manta da su sai dai a fitar da sanarwa ko kuwa idan an zo wajen wani taro sai a jefa magana. Akwai iyayen a wajen ne? Iyayen guda nawa ne masu talabijin idan ma akwai wuta? Nawa ne suke da waya bare su ga saƙonni a manhajar WhatsApp? Nawa ne suke da intanet bare su ce suna bin shafin Twitter na shugaban ƙasa? Waɗannan mutane ne da suke ƙauyuka, ba su da abubuwan more rayuwa kamar yadda Alan Manesa ya bayyana. A cewar Manesa, za su gudanar da addu'o'i a roƙi Allah ya taimaka da taimakon masu labarai su sa baki a yi magana da gwamnati su yi abin da za su yi a fitar da su. Saboda an yi sau ɗaya an yi sau biyu. An yarda cewa za a iya yin wani abu a samo sauran 'yan matan ko ma ba duka ba. Dole ne a cikin 112 akwai waɗanda har yanzu suna da rai kuma za a iya ceto su, in ji shi.